Sai a ce maka yanzu dan Allah wa'innan da suke da'awar cewa ba za a ce Allah yana sama ba. Kowa da irin nashi fa. Wayannan sun ce Allah ba za a ce yana saman bayi ba, baya ƙasan bayi, baya dama, baya hagu, baya cikin bayi, baya wajen bayi, mai ma'anansa ba Allah. Ita ce kai magana. Su kuma wayance sai suka ce a'a, su ba haka ba, Allah ma yana ko'ina ne kawai. Su kuma abin da suke so su yada, kaga a yayin da wannan abin da su suke so su yada shine babu wa. Domin da kun karɓa su ce to ya mutumin da ya wanda ba da ba dama, ba hagu, baya saman ku, baya ko ina a cikin lamarin ku, yana nan? Amsa baya nan. Sai duk duniya ta karɓa cewa ba Allah. Kaga wancan aqidar yan ko ba ko ba Allah kenan ta tabbata. Su kuma wayannan da suke cewa Allah baya sama, Allah yana ko ina, yana saman, yana ƙasan, yana ko ina, Allah na ko ina. Su kuma su suke tabbatar da aqidar kowa Allah ne. Shine kawai. Shine suka dage da wayo sai sun shigo da shirka da kafirci cikin addinin manzo Allah. Yasa wancan mashirmancin na Kano Manatai da ya fito yana ta hayaniya, wai an ce Allah yana sama. Wannan matsalar da muka wuce ta shekara go 20 da wuce 30 ma da wuce ta, mun gama da gargaje matsalar mun wuce ta, ka zo kana dawo mana da ita yanzu a sadda mutane suka fahimci sunna ma ba dariya za a maka ba. Ina ce wannan matsalar ne aka tattauna ta na Malam Jafar a fadar sarkin Kano cewa ya ce Allah na sama ne. Tun yaushe muka wuce wannan matsala, wani zai dawo da ita yazo yana mana magana in ba ƙauyanci da rashin sana abin da ya kamata ba. Wai an ce Allah na sama, ai an wa Allah jiki, an wa Allah makani. To da muka ce yana sama, muka gaya maka yana ina a sama da zaka ce mun masa makani, ko kuwa muka ce yana sama mun faɗa inda yake? Ai ban faɗa inda yake ba. Saman me ma'ana ne? Saman tana ɗaukan ma'ana, ma'anar kuma wa ya santa? Shi Allah kaɗai ya san, bai ba kansa sani. Sai ka ji jahilci irin jahilci irin nasu. In ka ce Allah yana sama, zai zo su ce maka to da kafin yayi saman ina yake? Ka ji jahilci, ka jahilci. In ba dabbanci da jahilci me zai sa mutum wannan magana? Eh to wai kafin yayi sama yana ina? Tunda ai saman Allah ne ita, Allahu allazi khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyam. To wai kafin ya sama wai ina Allah yake? Wai mu yake tambaya. To ka tambayi Allah mana ya baka ansa. To kafin ya sani, kafin ya sama a ina yake? Oho, shi ya ban kansa sani. Ai na Aisha ma ta manzo Allah wannan magana kusan katankwacin sa. A sadda Allah ya ce yawma nadwi samaa ka tsayi sijilli lil kutub wal arda qabdatuhu yawm al qiyamah. Eh, wancan daban, wannan kuma daban. Wannan cikin suratul Ghafir, wancan kuma suratul Anbiya. Nan ne ya ce wal ardu ya ce qabdatuhu yawm al qiyamah. Allah zai danke kasa, zai daura zaba ya nannade ta danke kasa gaba ɗaya a damansa. Shine na Aisha ta ce manzo Allah, to mu ina muke rana? Ina muke rana? Ko kuwa? To da ruwanka? Shi Allah da ya ce zai haka ba sai kai imani ba? To ka ji jahilci sai ya ce maka wai kafin Allah ya sama ina yake? Ka ji jahilci. In ka zo a babin aƙida sai ga zero ne mutanen da ba abin da suka sani. Saboda malam sun gama, an gama gina su akan mafarkai, an gama gina su akan tatsuniyoyi da waƙoƙi na shirme. Shi yasa in ka zo ba abin da ɗan islamiyya ɗan shekara 2 ko 3 zuwa 5 ya san shi, wala su ba su san shi ba ba gida, wala ba san shi ba, ba su san shi ba. Sai ga in sun zo da wani abin sai ka ta mamaki. Yanzu wannan matsalan kaza ta wannan malami, babban malami ne ganin shi ya ce babba ne, prof ne, ya jahilci wannan matsala? Sai ka ta mamaki ya kai ja, saboda tun farko ba a gina su akan haka ba. Yasa suka taso ban san wannan ba. A ka'idan tafiyar su ba za ka yi karatun aƙida ba, ita ce kawai. Kuma gaya min wani majalisi ne cikin majalisosinsu da ake karatun aƙida? Babu. Mu kuma wala tun muna yara ake mana wannan karatun na gida. Ba haɗin gidan ɗayar bacci zai zo yana magana cewa watan tun yara tun suna ƙanana ake koya musu waye Allah, kaji. Wai tun suna ƙanana ai suka san Allah. Yanzu ne za a zo ga musu cewa ana neman taimakon Allah ne kaɗai. Ai su sun suna yara aka koya masa haka. Ko yaro ƙarami In abu ya faru sai ce wayyo Allah. A yayin da kuka ce musu za su fara su ce shehi, yanzu kuma za ku ce mana wayyo Allah. Shi fa yayan shi ya gama yin fafatawa ya zo shi kuma ya warware fatawan. Yayan shi bai ce ba matsala a kira sunan shehi, shi kuma ya zo ya ce yaro ƙarami yana cewa wayyo Allah. Kaga ya warwarewa fatawa yayan shi. To ta yayan nashi da shi din mu ne za mu kama? Tafka da warwara kenan. Da ma kun ji abin da kyau, wannan fa yana daga cikin matsalolin. Shi yasa karatun irin wa'annan littafan akwai, shi yasa ana wannan littafin sai ka riƙa ganin cewa muhimmancin su kamar bai kai sauran ba ko to muhimmancin su ya bi duk littafan da muke ana. Ai kafin wannan littafi kaba'ira muka yi ko, to wannan muhimmancin ta yafi littafin kaba'ira. Kuma lokaci yayi da malamai ya kamata su dawo kan matsalar nan. Ba kawai mu je mai talakcoci kan zamantakewa na aure, mai talakcoci kan matsaloli na waye kasuwanci kaɗai ba. Ga da mutane nan bata gyara ba, mutane har yanzu ba su san Allah ba. Mala ya ce ƙaunu da ya ce ya alamu sirra wa akfa, Allah ya san abin da yake na sirri wa akfa da abin da ya ɓuya, wa huwa ala arshihi istawa, ko wa huwa ala arshi istawa, Allah akan al'arshin sa ya daidaita. Fa kaunu ya alam ma fil ardi, inda ya ce kasantuwan Allah ya san abin da yake cikin ƙasa, wa ma tahta ardi da abin da yake ƙarƙashin ƙasa, wa ma tahta thara da abin da yake ƙarƙashin turbaya, la yunafi ma a kauni fawqa al'arshi, ba zai kore Allah yana saman al'arshi ba. Li'anna Allah azza wa jalla yuhidu bi kulli shay, domin Allah ya kewaye komai. Wala yuhidu bihi a shay'un, ba abin da yake kewaye da Allah, shi Allah yake koye da komai. Wal khalqu kulluhu bin nisbati ilayhi saghirun kala shay, duk wani halitta in ka kwatanta shi da Allah to kaman ba komai ne. An fahimta? Ƙarami ne kuma kaman ba komai ne. Wa huwa al-azim, shi Allah mai girma ne, al-kabiru kuma Allah mai girma ne, al-azim Allah mai wato ainihin girma ne cikin izzarsa da komai nasa. Al-kabiru Allah mai girma ne, al-muta'al mai ɗaukakuwa ne, al-jalilu mai girma da ɗaukaka. Fala naqisuhu bi anfusina, ba yadda za a yi mu kwatanta Allah da kanmu. Wa ma qadarullah me sai ce me haqqa qadarihi, ba a ba wa Allah girman haƙiƙanin girmansa ba. Shine za ka ga wasu na ɗaukan ayan nan wai da kaddara ta sa su ce wa man qadarullah, wa man qadarullah ma suke cewa, ba ma wa ma qadar ko wa man qadarullah. Wai sun ɗauka aya tana magana ne akan kaddara tunda sun ji kadar. To da wani abu ya same ka ce a inna lillahi wa inna ilaihi, wa man qadarullah haqqa qadari. Wato ƙasar da ana fasarar gatari ba. Dan banda Allah ya kawo tafiyar sunna, malam ko sunna bata kawo wani alheri ba, iya fasara da ake ta gyarawa ta fasarar Qur'ani, ai kai ka sani su ma kansu masu fasara sun shiga taitayin su. Har wa'azin turmi yake zuwa yi a zauna kawai. Da yan cewa Zariya ta zarwa, to mutanen Zariya Allah ya tuna da ku. Kaji a Zariya. Kaji ala abubuwan fasara da yawa. In gajin fasarorin da ake yi wala sai kai kuka. Eh, wajen sayyaratu sai mota ta zo, kaji sayyara. Haka ba ake ta yi. To nan wai wa ma qadarullah, na sha jin haka ake bazara. Wai wa ma qadarullah, to wai kaddara ake nufi. Nan ba wa ma qadarullah qadari, ba su ba wa Allah girman sa da ya cancanci wannan girman ba. Ita ce muke ta rigima akai. Duk fitinan nan da ake ta yi shekara 30 a ƙasan nan, duk akan wannan rigimar ne da inda rigon ƙasan nan. Cewa kawai girma na Allah ne. Duk wani mutum wanda ba Allah ba bai cancanci girmamawa ba sai Allah. Akan wannan ba ake ta fama. Wanda malamanmu sun ɗau shekaru suna wannan aikin. An gama cin yaƙin fa, mun kwashe ganima. Wai shine wasu yi kwari suke fitowa yanzu ne za su dawo da haina agogo baya. Kai kana ganin za su iya ne? Allah ba za su iya ba. Shure-shure ne ko baya hanawa.
Mutuwa wallahi.